أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. So yau ma ga mu nan a wannan fili namu na Tattalin Gida domin ci gaba da jerin shirye-shiryen da muka fara akan tarbiyya, wanda insha Allahu mun faɗi abubuwa a baya da yawa musamman akan tarbiyya. Mun yi magana akan shi ma'anan shi da kashe-kashen shi, sannan mun yi magana akan tarbiyya a kowane shekaru na rayuwar ɗan adam har zuwa shekaru 18 na rayuwa, lokacin da mutum yake mallakan kanshi, mallakan hankalin kanshi. Sannan bayan mun tattauna akan wannan, mun tattauna akan matsalolin da ake samu na tarbiyya da abubuwan da yake jawo su. A cikin abubuwan da muka tattauna a baya, wanda mun gayyato malamai da yawa sun yi bayani akan ɓangaren su na wannan matsaloli da ake samu na tarbiyya da kuma mu'amalat namu gabaki ɗaya, musamman ma mu musulmai da kuma mata kasatan. So a cikinsu mun yi magana akan exam malpractice, wanda mun kira Dr. Zainab mun zo mun tattauna akan shi. Mun yi magana akan abubuwan da suka shafi kashe-kashen aure da kuma zama da kishiya da kuma yadda ake matsalar tarbiyya yake faruwa saboda wa'innan zamantakewan, wanda shi ma mun yi zama da Dr. Aisha kan shi. Kwanakin baya kuma mun yi zama da Malama Amina akan abubuwan da ya shafi ƙwaƙwalwa, abubuwan da suke iya janyowa kamar musamman irin drug abuse, shaye-shaye da ake yi, da kuma abubuwan da yake janyo dai mata da samari musamman su yi shaye-shaye, da abubuwan da yake sanyawa har su iya kai ga shiga matsala irin na depression na hankali. So duka wannan abubuwan mun yi. So wannan gaba kuma insha Allahu za mu ƙara tattaunawa ne akan wannan matsala na drug abuse, ma'ana kenan na shaye-shaye, kamar yadda wancan lokacin muka yi, muka taɓo shi, amma muka ce daga baya za mu zo mu yi magana a kai. Bayan mun yi magana a kai kuma za mu ɗauko waɗanda suke da alaƙa da abun, su ma kuma su zo su mu sake tattaunawa a kan shi sosai. So a taƙaice abin da nake so in yi mana nasiha musamman akan wannan shaye-shayen shine ya kamata mu san meye ne ma ma'anan shi shaye-shayen, domin akwai waɗanda suna yin shaye-shaye, musamman mata, wanda muka fuskanci ba sa ma gane cewa shaye-shayen suke yi. So za ka yi ta musu da su cewa sun riga sun zama addicted, ma'ana kenan sun riga sun saba da idan ba su sha wannan abun ba ma ba za su yi bacci ba. So akasarin mata masu wannan shaye-shaye din sukan yi ne ba wai don su fita hayyacinsu ba, sukan yi ne ba don suna tsammanin ma wani abu mara kyau suke ba. So hasali ma yawancinsu suna yi ne kamar a matsayin ko maganin gajiya ko kuma su kasa bacci saboda wasu dalilai wanda watakila za mu ambata a nan gaba da yake sanya su su sha ko maganin mura ko Piriton da sauran dai abubuwa da ba sai dole an ambata su ba saboda kada a ambata wanda bai saba yi ba ma ya koya. Saboda haka akwai dai abubuwan da suke sha wanda ma wa'yansu ma na gida ne, ba abubuwa ne na asibiti ba suke shan shi. To ma'anar drug abuse shine ka sha maganin, ko da maganin mai kyau din ne wanda likitan ya yarda ne, amma in ka sha shi ya fi iyaka ko ka sha shi ba yanda shi likitan ya ce a sha ba, to duka yana iya ɗaukan wannan fassara na drug abuse ɗin. Sa'annan kuma wani lokaci ana iya kiran shi da substance abuse, saboda wani lokacin ba drug ba ne, ma'ana wani lokacin ba magani ba ne, wani lokacin waɗansu abubuwa ne mutum yake ɗauka yake yin amfani da su wanda zai iya fidda shi ko a hayyacin shi, ko ya sa shi ya bacci, ko ya sa shi ya ji dai garau, ko wani abun da dai ya sa yake yin wannan abun ɗin. So shi yasa ake iya ce mishi a wani kalmar substance abuse, ma'ana kenan abubuwa da ake sha domin ya kau da hankali. Kuma da yawan abubuwan da ake sha yake kautar da hankali ko kuma yake sawa a yi baccin nan, yakan iya komawa ya ba wa mutum wani abun da ake ce ma addiction.
Ma'ana addiction shine mutum ya tabbatu akan abun ya kasa iya denawa. To wannan kasa iya denawan shine lokacin da mutum ya kawo matakin da kenan sai a likitance an yi aiki mai yawa kafin ya iya bari. So kun ga kenan duk wanda ya kawo wannan lokacin, gaskiya matsalolin ya yi nisan da a gida ba za a iya hana shi ba, kenan sai an haɗa da asibiti. To me da menene suke kawo wa'innan matsalolin da yake sanyawa mutum ya iya yin wa'innan shaye-shayen? Abu na farko shine idan mutum ya tashi a inda yake ya ga ana yi. Misali, uwa tana yi ko uba yana yi, 'ya'ya su taso a gidan da aka samu, a iyalin da aka samu. To idan aka samu wani yana yi, wani ko don sha'awa, ko kuma yana tsammanin ba wani abu ne mara kyau ba, ko kuma ma sabo da ganin wancan yana yi, shi ma sai ya fara taɓawa har ba za a ankara ba shi ma ya zama ya dulmuya a cikin shi. Wannan yana sanyawa a yi wannan shaye-shayen. Dalili na biyu da yake sanyawa a yi shaye-shaye shine idan mutum yana da matsalan ƙwaƙwalwa. Wani lokacin idan mutum yana da matsalan ƙwaƙwalwa ya je shi asibiti, sukan ba shi wannan magani. To idan aka ba shi maganin da ko wataƙila zai saita mishi wani anxiety ne ko wani dai abun tsoro ko wani matsalar dai da yake da shi wanda yake da alaƙa da ƙwaƙwalwa, to wani sai ya yi abusing ɗin shi. Ma'ana sai ya rinƙa sha, wataƙila likita ya ce ka sha ɗaya, kai ka je ka sha biyu ko uku. Ba ka jin bacci, maimakon ka koma ka gaya ma likita sai kai ta ƙarawa. Idan ya ƙare sai ka je ka nemo da kanka ko ka siyo da kanka inda za ka iya samu a iya sayar maka. To wannan matsala na taɓin hankali yakan iya janyo mutum ya yi shaye-shaye. Sa'annan kuma idan mutum yana da wani ciwo da yake sa shi jin, yana da wani rashin lafiya da yake sa shi jin ciwo na wasu ɓangare ko ɓangarori a cikin jikin shi, to wannan ma yakan sa. Shi yasa yawanci masu yawan shan maganin ciwon jiki ba za su ankara ba, su ma za su iya komawa masu substance abuse. Saboda haka wani ɗan gajiya, wani ka yi aiki ka gaji, sai ka ga mutum yana shan wani abu. To in yau ka yi aikin, gobe ka yi aikin, jibi ka yi aikin, ka ci gaba da shan shi, to ba za ka ankara ba, shi ma yana iya sawa ka zama mai wannan shaye-shayen. Abu na huɗu da yake sanyawa a yi shaye-shaye shine peer pressure. Ma'anan peer pressure shine sa'anni wanda kake shekaru kusan iri ɗaya da su. To nan ma su ma suna taimakawa ma idan ka ci rashin sa'a a cikinsu akwai wanda suke wannan shaye-shayen. To wannan ma yana sawa wanda yake tare da su ya koya. Ga mata musamman, yana daga cikin ƙawayen da suke yi wannan harkokin su ne ƙawayen da kike gamuwa da su a makaranta irin na kwana, musamman na wanda ya wuce makarantun gaba da firamare. To wa'innan sun san hankalin kansu, musamman lokacin da za su fara jarrabawa ko wani abu, za ka ga suna shan wani abu ko shayi ko wani abu dai wanda zai iya sawa kada su yi bacci har gobe da safe. To wannan abubuwan daga shi za su iya ci gaba. So bayan sun gama ma sai su ci gaba. Haka matan aure wanda muka yi zama da su sosai, mukan gano cewa sukan yi wannan shaye-shayen ne musamman idan da akwai matsalan ko mamar miji ko matsalan kishiya ko matsalan shi karan kanshi mijin. Domin matsaloli kala daban-daban ne. Idan muka zo yin magana akan matsalolin aure ko matsalolin da suke iya janyo saki, insha Allah za mu tattauna akan wa'incan matsalolin. Amma dai wa'inda suke da matsala a cikin zamantakewan gidansu, ko daga wajen miji, ko daga wajen 'yan uwan miji, ko daga wajen matar miji da dai sauransu, to gaskiya su ma sukan buge. Domin akwai wacce ta ce ita abin da ya sa take ta fara shaye-shayen shine mijinta ne baya kula da ita, ita take aiki, ita take yin salary, take kula da gidan, take komi. Da ya ɗan samu wadata wani lokaci ya musu gida, suna komawa gidan kawai sai ɓangare biyu, ɓangaren nan nata, ɓangare na wacce zai kawo. Da ya tashi auro wacce zai kawo, sai auro wacce ta fita a karatu, ta fita a me sunan shi abun aiki. Ma'ana kenan salarin ta ya zo ya fi na waccan. To tun daga lokacin ta fara samun matsala, tun ta gane wacce zai aura ta fita a status, ma'ana kenan ta fita a martaba ko a daraja. To wannan sai ya sa ta ta ɗaura kanta wannan ɓacin rai ɗin, ta yi ta yi ya canja, ta yi ta yi a yi dai yanda za a yi ba a iya yin komi ba, har dai miji ya yi wannan auren. To wannan fitinan da ta ɗaura kanta sai ya sanya tun tana iya yin bacci har ta daina yin bacci. To bayan an yi aure ɗin, kowa ya riƙa nuna mata za ki kashe kanki ne, ga 'ya'yanki, ki rabu da 'ya'yanki, babu mai kula miki da 'ya'ya da sauransu dai. Sai ta fara kawai ƙawaye suka bata shawaran ai kawai ki sha abu kaza ki yi bacci, ki sha abu kaza ki yi bacci.
Ta ce to wannan sha ɗin da ta rinƙa yi saboda kada ta rinƙa farkawa, musamman kwana 7 na farkon auren. Kullum sai ta rinƙa sha har kwana 7 ɗin. To haka bayan kwana 7 ɗin sai zamana kullum idan tana so ta yi bacci, in bata sha ba za ta yi bacci ba. Ta ci gaba da yin wannan har abun ya bi ta. To yanzu haka ta rasa yadda za ta yi ta daina shaye-shayen, kuma ba ta so ta je ta asibiti saboda ita bata yadda cewa tana da matsalan da ya kai ta je ta asibiti ba. To har yanzu dai ana ta counseling ɗinta ne na yadda za a yi ko a gida a samu likitan hankali ɗin ya gamu da ita domin a samu a warkar da wannan matsalan, saboda rashin samun masani akan wannan zai sa za ta ci gaba da sha, tunda ba zai yiwu ba ta sha ɗin ba, ta riga ta zama addicted. To wannan ma yana daga cikin abubuwa sa'anni kenan da suke kawo. Sannan akwai wanda suke kwaikwayon masu yin wa'insu abubuwa kamar celebrities, kamar masu yin fina-finai ko masu yin abubuwan motsa jiki. To wa'insu sukan kwaikwaye su. Wannan kwaikwayon yakan sa su so su ma su yi irin wannan shape ɗin nasu. To shaye-shayen abubuwan da yake iya janyo shape ɗin ya fito, kamar misali muscles, maza masu so jikinsu ya rinƙa yin guru-guru, to sukan yi shaye-shaye. To wannan shaye-shayen da suke yi shi ma yakan bi su, saboda ba a shan abu na sati ɗaya ko sati 2 wannan abun ya fito. Saboda haka sai an yi watanni, in ba ci sa'a ba ma shekaru, kafin abun da kake buƙata ɗin ya nuna. To da wannan abun kuma ya fara nunawa, kai kuma ka riga da ka saba da wannan shaye-shayen, to ba za ka iya bari ba. Sannan abu na shida da yake janyowa shine kaman burge mutane. Akwai wanda suke sha kawai don su burge mutane. Ta yaya nake magana akan burge mutane? Kamar misali 'yan kalare, misali 'yan area boys da suke yin shaye-shaye domin su je su yi wa oganninsu aiki don su burge su. So wannan abubuwan da suke yawanci za ka ga ba ba su kuɗi aka yi aka ce je ku sha ku yi ba. Yawanci kawai in suka yi abun ne ya burge shi wanda suka yi domin shi ɗin, sai ya ba su kuɗi. To kun ga kenan shi ma wannan yana iya janyowa a samu shaye-shaye. Sannan kuma akwai wayanda kuma su yadda suka yi a ransu cewa yana kashe musu gajiya. Wayanda suke yin aikin wahala, wanda suke yin aikin da yake sa suke gajiya da dare. To kawai sai suka saka ma ransu cewa ai idan ba su sha wannan abun ba, ba za su iya yin bacci ba saboda gajiya ɗin. So sukan sha shi ne domin stress, ma'ana kenan don gajiyan ya ragu. Abu na takwas da yake janyo wannan shine yanayin inda ka samu kanka, environment ɗin. Inda mutum ya samu kanshi yana taimaka ma idan ana shaye-shaye, shi ma ba zai ankara ba, zai zama ya jona. Kenan yanayin waje shi yasa ake so in iyali za su zauna ko za su ƙaura ko za su yi dai wani gida, to a duba yanayin anguwan, domin ba za ka ankara ba. In kai babba ka iya kiyayewa, to fa shi yaro ba zai iya kiyayewa ba, zai iya afkawa cikin wannan masifa ɗin. Abu na tara da yake iya janyo shaye-shaye shine accessibility. Ma'anar accessibility shine kusanci da abun, iya samun abun. Idan mutum yana da daman samun wannan abun, to zai iya yi. Wani idan bai da daman samun wannan abun, ina tuna akwai wanda da muke wannan hiran da ita, ta ce ita da take wani gari, ma'ana kenan kafin ta dawo wani gari, da take wani gari duka a quarters suke. Kuma yawanci wannan quarters ɗin matan mazaje ne masu uniform. To wannan mazaje ɗin yawancinsu ba sa zama, sannan kuma yawancinsu suna neman mata. Kai akwai, ta ce a cikin labarinta akwai mijinta matan ma da yake kawowa gidanta tana nan ya kore ta falo su kwana. To kun ga kenan wannan bala'i da ɓacin rai, kuma tana jin tsoron tafiya ta bar 'ya'yanta a irin wannan halin. Ta ce to wannan shi ya sanya ta ta fara shaye-shaye. To da ta bar wannan environment ɗin, ma'ana da suka ƙaura zuwa wani waje wanda su kuma wannan wajen ba a wannan shaye-shayen, ta rinƙa nema babu, ta rinƙa nema babu. Kowa ya ta yi wa ɗan alaman maganan sai ta ga shi, sai ta gane ita ma ita bata san ma wannan abun shaye-shayen ba, sai kawai ta fara haƙura da shi. Ma'ana ita ta ci sa'a bata zama addicted ba, tana cikin lokacin da za ta iya dainawa. To wannan ya sanya sai ta daina yin shi. Kenan samun daman wajen da za ka iya samu ka saye shi ko a siyo maka ko a baka ka sha yana taimakawa wannan shaye-shayen. Rashin samun wannan accessibility ɗin kuma yakan rage maka dama da ƙarfin yin wannan shaye-shaye ɗin. Abu na 10, cututtuka. Idan mutum ya raɓu da wani ciwon da kullum kullum sai an bashi wannan, Irin masu sickle cell, irin masu diabetes, irin masu YY. To wannan masu cututtukan nan su kuma wannan yawan ba su maganin da ake yi, to yawan zaman shi a cikin jikinsu, yawan daidaituwan shi da jikinsu kenan. To yakan sanyawa matuƙar ba su sha ba, to ba za su iya yin wani abu na rayuwarsu ba. Kun ga kenan har ciwo yakan sa. Shi yasa ɗazu nake cewa ma'anan substance abuse ko drug abuse shine duk wani abubuwan da mutum yake sha da ba abinci ba da ke iya sa shi ya yi wa'yansu abubuwa, ko ya bashi ƙarfi, ko ya bashi kuzari, ko ya sa shi ya bacci, ko ya sa shi ya fita daga hankalin shi. To duka irin wa'annan su ake ce substance abuse. To a cikin wannan nace yakan iya zamowa maganin da likita ya bayar. To wanne ne wannan maganin da likita da kanshi ya bayar? Likita yana bayarwa da ƙayyadadden lokaci. To abin da yake sanyawa ya zama drug abuse shine idan wanda aka bawan ya ƙi bi umarnin da likita ya bashi. Ma'ana kenan, misali likita ya ce ka je ka sha na sati 2, kai kuma sai ka ga kai, tun da dai ka ji daɗin abun, don yawanci zaka ji musamman mata, "Ai wallahi na ji daɗin abun, yanzu kawai sai na ajiye fankon," ma'ana kwalin kenan, "kawai in na sake jin wannan zan je in siyo." To ba za ka ankara ba, kullum in ka ji abun kana siyo har sai ka saba da shi. So kun ga kenan likita ne ya bayar, amma kuma ba likita ne ya ce a sha fiye da wannan lokacin ba. Haka kuma wani lokacin na rashin lafiyar likita zai bayar ya ce a sha, misali a ce cokali ɗaya, ke kuma ki je ki sha cokali 10. Kun ga kenan wannan shi ma likitan ne ya bayar, amma kuma ba likita ne ya ce a yi abin da aka yin ba. To duka wa'innan, ko ka zarce lokacin da aka ce ka sha, ko ka ƙara akan lokacin da aka ce ka ƙara, ko ka ƙara yawan abun da aka ce ka sha ɗin, duka yakan sanya mai ciwo ya zama shi ma zama addicted to wannan abu. Abu na 11 da shi ba ko da yaushe yake bai cika kawo a cikin al'umma na cikin gari ba shine experimentation, gwadawa. Akwai wanda kawai idan suka ga wani ya sha ga abin da ya mishi, to sai su ce su ma bari su gwada. To nan daga gwadawa ɗin wasu suna iya miƙewa sai su ci gaba. A cikin wani anguwa akwai inda muka ji labarin yawanci yanzu samarin da suke wannan shaye-shayen ba wa'annan da shekarunsu 18 ya sama ba ne ba. Yanzu shekaru 11 zuwa 16 su ne suka fi yawa, musamman samari da suke wannan shaye-shaye ɗin. To kun ga kenan abu ne na abun dubawa. Ya kamata a gane me yasa wa'annan shekarun suke sha. Da yawa daga ciki ko dai sun ga wani yana sha ne suka gwada, ko kuma abokan hulɗa, ma'ana yayunsu ko yayun zama da su ɗin suka ga suke yi su ma suka kwaikwaya. To kenan akwai wa'inda dai kwaikwayo ne da son su gwada ya sanya suke yi. To wannan shine abubuwan da muka hankalto dai da suke iya janyo mutum ya yi shaye-shaye. To sannan kuma wa'inne alamu ne yake nuna idan mutum yana shaye-shaye, musamman in ya shiga wani garari? Idan kana shaye-shaye, wani alamu ne idan ka gani ko kika gani yake nuna akwai matsala? Akwai na farko shine physical, wanda daga an gani ana iya ganewa. Shine na farko za ki ga mutum ko ta daina bacci sai dole ta sha wannan, ko ya daina bacci sai ya sha wannan, da kuma ya kasa nutsuwa. In matuƙar babu wannan maganin ko an hana shi a bashi wannan maganin, to ba zai samu nutsuwa ba. To wannan ma ana alama ne da yake nuna mutum ya zama mai shaye-shaye. Sannan alama na biyu shine mutum ya rinƙa slow movement ko speech, ma'ana kenan ya rinƙa yin magana a slow, ba wai dole a hankali ba, amma dai kawai a slow, ya rinƙa yin magana ba yanda ya saba ba, ya zama ya yi baya-baya kamar dai na alaman na masu shaye-shaye ɗin. Sannan da maganan shi da tafiyan shi duka zai canja ya koma wancan yanayi ɗin. Sannan akwai wani yanayin da za a duba kuma, musamman mutum nan da nan sai ka ga ta yi ƙiba ko ya ƙiba ko ya rame. To wannan ma alama ne na anya ba shaye-shayen yake yi ba. Sannan akwai wanda kuma za ka duba ka ga yawan bacci. Idan mutum ya kwanta bacci ko me za a yi baya jin alama. Wataƙila da yana ji, amma yanzu sai ka ga baya ji saboda tsananin baccin yanda ya yi zafi ya yi nauyi. To wannan ma yana nuna alaman drug abuse. Sannan kuma idan mutum ya fara canja yanayin yanda yake sa kaya, za ku ga musamman irin ko masu hura sigari ko wani abun da ya kama da wannan, za ki ga hannunsu wataƙila ya baƙi so ko wani abun da ya kama da wannan, sai su fara Sanya wani abu dai da zai rinka ɓatar da wannan. Idan mata ne, ta fara sa niƙabi da socks. Idan maza ne, kaga suna saka ko falmaral ko wani dai rigan da kawai kin san daga kin gan shi dai da akwai wani dalilin da ya sa ya sanya wannan. To wannan yana nuna cewa kenan mutum shaye-shayen shi yayi tsanani. Na gaba kuma, mutum ya rinka ɓoye-ɓoyen abubuwan shi, musamman kayayyakin aikin shi, ko meye ɗakin shi a ɓoye, hiran da za ko meye yana ɓoyewa, to alaman yana shaye-shaye ne. Sannan kuma za ku ga waɗansu yana iya, musamman masu shan giya misali, yana iya taɓa, da masu shan ko sigari ne, za ku ga yana taɓa haƙorinsu, haƙorin zai canja ya koma ko yellow ko ya rinƙa dafuwa, ya dai wani kala da da ba haka ya kamata a ce haƙorin shi yake ba. To wannan shine a ido yanda za ka gane idan mutum yana shaye-shaye. Sannan kuma mentally, a hankalce, ya ake gane me mutum yake, wa'inne ɗabi'u mutum yake a hankalce da yake nuna wannan mutumin ya shiga wannan shaye-shayen? Na biyu, wataƙila na farko, da mutum ba lallai yana da surutu ba ko hiran shi daidai ne, to ya zamana kana surutu yayi yawa kuma ba lallai mai ma'ana ba. Ma'ana inda za a zauna a ji surutun, za a ga surutu ne ba magana ba. To wannan yana nuna mutum a hankalce ya shiga wannan matsala ɗin. Abu na biyu da yake nunawa a hankalce cewa mutum ya shiga wannan matsalan shine mutum ya rinƙa yawan fushi, fushin yayi yawa. Wataƙila da an san shi fushin shi bai kai haka ba. Komin ƙanƙantar abu zai yi fushin yayi yawa. Misali, in za a kalli wayanda suke kamar ko 'yan kalare ko wani abun da ya kama da wannan, za ku ga cewa yawancinsu abu kaɗan ne za a ce ya faru da zai sa har a iya kisa ko a iya yanka mutum ko a iya yin dai wani abu. By the end of the day, idan ka tambaya me ne ya janyo, sai ka ga abun da ya janyo watakila 1,000 ne ko 500 ne, wani abu ne da bai taka kara ya karya ba. Kenan abu kaɗan sai ɓata musu rai. Sannan wa'insunsu sukan iya zamowa sun samu wani irin nitsuwa wanda daga kin kun ga nitsuwan, ka san nitsuwan da akwai matsala, ba nitsuwan gaskiya ba ne. Wataƙila da normal mutum ne, yana yin komai shi normal, yanzu sai ka ga shirun ya yi yawa, ya fi ƙarfin a ce shiru shiru ne kawai. To wannan calmness ɗin da mutum yake yi shi ma yana nuna akwai matsala a ciki, ko ya daina magana, ya daina hira da mutane, ya daina shiga cikin mutane, yana zaune shiru baya yin magana, duk wannan, ko kuma yana jin tsoron yayi maganan a ce muryan shi yayi wani iri, sai ya daina ma yin magana. Sannan akwai wanda suke iya shiga matsalar da muka tattauna da Malama Amina na depression. Ma'ana kenan su shiga wani yanayi wanda ba za su iya yin bacci ba, abu kaɗan aka musu kuka da ɓacin rai da waye dai. Sannan akwai wanda in suna yin shaye-shayen nan za su rinƙa hallucination. Ma'anar hallucination shine su rinƙa ganin abu ba yanda kowa yake gani ba. Yanzu misali, dabba ne take zaune, amma shi sai ga wani dattijo ne yake zaune. Kun ga hallucination ne, ba abun da yake na gaskiya ba ne shi kuma sai yake gani. Abu na ƙarshe da yake nuna a mentally, a hankalce, mutum ya shiga wannan matsala shine violence, ma'ana faɗa. Abu kaɗan sai a mai da shi faɗa, ai ta hayaniya, ai ta kashe-kashe da sauransu. To wannan yana nuna cewa wannan mutanen ko wannan mutum yana shaye-shaye. So wannan a taƙaice su ne hanyoyin da ake gane wanda yake shaye-shaye na bai na kai tsaye da kuma na a hankalce. To idan Allah ya so ya yarda, in Allah ya kai mu wani sati, za mu ƙara akan inda muka tsaya domin mu ƙarasa tattauna akan wannan drug abuse ɗin, saboda wannan tattaunawan da muke yanzu muna yi ne akan wanda muka yi na baya da muka faɗa, don wanda yake da marar lafiyan ko kuma yake da wanda yake shaye-shayen ya gane cewa yana da shaye-shayen don ya kai shi asibiti. Wannan shine dalilin yin wannan darasi da kuma wanda za a yi insha Allah nan da gaba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Abinda muka yi kuskure, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana. Wanda muka yi daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ladan baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.